To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wato waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Malam Isa Ali Pantami, duk da bai ambaci suna ba dai ya janyo cece-kuce, irin yadda yake jifan malamin addinin Musulunci, mutum mai kamala wanda yake kira ga abu Allah, abi koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wai amma wai yau wai shine mawaƙi zai zo ya dinga zagin malam, har yana danganta shi da ɗan maye, ɗan ƙwaya, ya sha giya da dai wasu sauran munanan kalamai. Sannan kuma haka zalika dai za mu sako muku wasu kalamai da shahararren malamin addinin Musuluncin nan yake, Sheikh Isa Ali Pantami. Za ku ji irin yadda yake wasu kalamai akan cewa duk zagin da mutum zai maka, duk aibin da mutum zai maka, babu abin da zai iya yi maka. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma irin yadda dubbannin al'umma suke ci gaba da tsinewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan wannan waƙan da yi. Hatta su masoyan Rarara ɗin su karan kansu ba su goyi bayan wannan mummunar waƙa da yi wa malamin addinin Musulunci ba. Ta ma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku waƙar da kuma irin kalaman da Malam Isa Ali Pantami ya yi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV. To masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon irin kalamai da wato shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Isa Ali Pantami ya yi, bari dai mu fara sako muku bidiyon cin mutuncin da mawaƙi Dauda Kahutu Rararan ya yi, kafin daga bisani kuma za mu sako muku ku ji irin magana ta hikima kuma cikin ilimi da shahararren malamin addinin Musulunci wato Sheikh Isa Ali Pantami ya yi akan mawaƙa masu zage-zage da kuma masu yabo da kuma masu kushe al'amuran mutane. Ga dai bidiyoyin.
An dan sama da sautin yayi rawa ba wai ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Gwambawa ba za su bi dan maye ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Wani zare idan ka ba ma karɓa ba.
Malami yayi rawa ba
Wake zan zara ido ba dan ƙwaya ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Lalle malam yayi rawa ba wai ba.
Malami yayi rawa
Kun ga banza malam ya doso bai zo ba.
Malami yayi rawa ba
Ya fita layin yan kwalaba bai haya.
Malami yayi rawa ba
Waye san malam ya sha ko bai sha ba?
Malami yayi rawa ba wai ba.
Gwambawa ga hujjoji ku yi duba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Garkan kobo ya je ko bai je ba?
Malami yayi rawa ba
Inda ya je garka ta yi ko bai sha ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Malam ba zai rasa yin waye ba.
Malami yayi rawa ba wai ba.
Wake kukan ƙarya in ba shi ba.
Malami yayi rawa
Ake zara ido haka in ba dan ƙwaya ba.
Malami yayi rawa
Wake ƙaryar ɗinke buhu na kuɗi ba shi ba.
Malami yayi rawa ba
Gwambawa sun san komai tun bayo.
Malami yayi rawa
To baban mu ba duku ne ba dila ne ba.
Malami yayi rawa
Ban ce ya yi zaman turu a gaban manya ba.
Malami yayi rawa
Shi tarihi ba to na silili ne ba.
Malami yayi
In malam ya tafi ni ban ce muku gado ne ba.
Malami yayi
In kun ji yana sun batu to bai ɗauka garba.
Malami yayi
Ni na san malam in dai ba ya sha ƙwaya ba.
Malami yayi
Ba zai ce ba Gombawa bai san tushe ne ba.
Malami yayi rawa
Wanda ya san tarihin malam sai ya duba.
Malami yayi rawa ba
Gombawa dai ba za su bi ɗan yangen ba.
Malami yayi rawa.
Za a zage mu bai dame mu ba. Za a mana habaici bai dame mu ba. Za a mana izgili bai dame mu ba. Wallahi tallahi billahi ba mutumin da a duniya zai maka wannan ya rage darajar ka a wurin Allah subhanahu wataala, babu shi. Akwai wanda ya tambaye wai me yasa kai ko an zage ka bai dace, me zai dame ni, wa zai rage mun daraja? Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ko cikin hadisul ikhlas, ya ce wa manzon Allah, ni fa yadda Allah ya ni inna madihi zainun, ni fa ina da wata ɗabi'a, in ne ba mutum yana ɗaukaka, in na yaba ka a cikin jama'a ko na maka waƙa ko na yaba ka za a soka, in na zage ka kuma wa zammi shainun, in na zage ka ko na tsine ma ko na maka habaici ka shiga uku, zaka walakanta. Annabi ya ce zaka lillah. Annabi ya ce ba gaskiya ka faɗa ba, wannan siffar Allah ne. Allah ne kadai zai yabe ka ka ɗaukaka, Allah ne kadai zai aibata ka ka kaskanta, duk duniya ba mai wannan siffa. Me zai dame ka da ɗan adam? In ka ga dama ka kafa rediyon BBC World, ka kafa CNN, Kullum awa 24, kwana 7 ne kake zagi, bai dame ni ba. Ba abin da zaka rage ni da shi. Duk yabon da ka mana a duniya gabanin kai wani yafi wanda yafi naka. Duk zagin da zaka yi da habaici, wani yayi wanda yafi naka. To me bakuwar magana? Babu wani abu sabo.
Muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Allahu Akbar. Masu sauraro, kun ji magana ta hikima daga bakin asalin mai ilimi, daga bakin shahararren malamin addinin Musulunci wanda ya san mutunci da kuma darajar al'umma. Kun dai ji irin kalamai da Malam Isa Ali Pantami ya yi akan mawaƙa da masu yabo gami da masu zagi da masu kushe. Wannan kaɗai zai iya ƙara nuna al'umma cewa tabbas Malam Isa Ali Pantami ba ƙaramin mutum ba ne mai ilimi. Masu sauraro, ba wai mun zo ba ne da mu tallata muku Malam Isa Ali Pantami a matsayin ku zaɓe shi a matsayin ɗan takarar jihar Gombe ba, a'a, mun zo ne mu gaya muku gaskiya. Shin kafin ma mu ci gaba da rahotanni, muna da 'yar tambaya: shin kaf 'yan siyasar Najeriya, waye ya kai Malam Isa Ali Pantami ilimin addini? Waye ya kai Malam Isa Ali Pantami ilimin boko? Eh, har da ilimin bokon. Waye ya kai Malam Isa Ali Pantami wayewa? Eh, har da wayewa. Sannan waye, wani ɗan siyasa ne ya kai Malam Isa Ali Pantami sanin addini kuma ya kai Malam Isa Ali Pantami tsoron Allah? Haba, wai yanzu ku 'yan Gombe har sai an ce muku zaɓi malam? Ba fa iya Gombe ba, kaf Najeriya ba mu cire kowa ba. Muna so ku kawo mana ɗan siyasa mutum ɗaya tak a kaf Najeriya waɗanda ya haɗa abubuwan da Malam Isa Ali Pantami ya haɗa. Wai a ce wai har a samu malamai irin su Isa Ali Pantami za su fito tsaya takara, maimakon ma a dinga yi wa malam jaje, amma kuma wai har za a fito ana kushe malam. Eh, dole a yi wa malam jaje, saboda fa malam ya riga da ya san irin hukunci da kuma irin azabtar wanda Allahu Subhanahu wata'ala yake yi wa waɗanda suka sani kuma suka take sani. Sannan Malam Isa Ali Pantami ya san wani irin hukunci Allahu Subhanahu wata'ala ya tanadarwa 'yan siyasan da suka ƙi su yi abin da aka zaɓe su, suke cutar da al'ummarsu, ake kashe talakawansu. Duk Malam Isa Ali Pantami ya san wannan, duk ya karanta a Kur'anai da hadisai. Amma kuma duk da haka Malam Isa Ali Pantami ya ga zai fito takara. Haba, ai abin a tausayawa malam ne ma. Duk da fa malam ya san irin wannan ƙalubalen, amma a haka fa malam ya ce zai fito ya tsaya takara domin ya ceto al'ummar yankin jihar Gombe. Kuma wataƙila idan malamin ya tsaya takara, wasu daga cikin malaman su ma za su iya fitowa su tsaya takara. To idan ba malamai ba ne kuke so su fara tsayawa takara, shin su waye kuke so su ci gaba da mulkan mutane? Shin 'yan siyasan da suke ci gaba da mulkan Najeriya su kuke so a bar musu ƙasar? Kullum ku ta kuka ana kashe ku, yunwa, talauci, abubuwa da dama sun yawa. Malam Isa Ali Pantami ya yi abubuwa da dama. Sannan malam yana da rufin asiri, malam yana da kuɗi, malam yana da abin da zai ci daga nan har ƙarshen rayuwarsa. Ba lallai ba ne malam ya ƙara yin talauci a duniya, duk da ba mu san ikon Allah ba. Amma me, Allah ya riga da ya zuba wa malam ilimin addini da na boko. Malam yana da masoya tari. Amma kuma duk da haka malam ya fito ya ce zai tsaya takara. Ko a naku tunanin malam zai tsaya takara ne don ya samu kuɗi? Ina, malam fa zai tsaya takara ne saboda yana ganin cewa in ya tsaya takara zai iya ƙara gyara gobensa, zai ceto al'umma daga cikin ƙangin da suke ciki. Maimakon ku dinga tausayawa malam da yau malam fatan alkhairi, a wani banzan mawaƙi wai ya fito wai yana danganta malam wai da ɗan maye, wai da ɗan ƙwaya. Ka duba Malam Isa Ali Pantami, daga cikin malaman Najeriya ma malam yana ɗaya daga cikin natsatstsun malamai waɗanda a natsa suke a Najeriya, amma shi wai ake danganta shi da ɗan ƙwaya da ɗan maye. Wannan ai ba ƙaramin abin kunya ba ne, wannan ba ƙaramin abin koma baya ba ne. Rarara ya ji kunya, domin daga cikin masoyan Rarara da dama babu wanda ya goyi bayan cin mutuncin malam da Rarara yi. Hatta masoyan Rarara ba su goyi bayan wannan cin mutuncin da malam ya yi ba. Duk da sai dai wasu 'yan tsiraru ne suka nuna suna goyon bayan Rarara, wasu kuma sun fara fitowa wai suna faɗan wai ai dama sun gaya wa malam matuƙar idan ya fito takara dole shi ya jawa kansa. To me da Rarara ya ce wa malam ɗan ƙwaya, ya ce wa malam ɗan maye? Kowa ya riga da ya san cewa duk jihar Katsina Malam Isa Ali Pantami dole in ya je jihar Katsina a san cewa shi cikakken malami ne. Babu wani malami a jihar Katsina da zai ce zai iya cewa wai ya fi Sheikh Isa Ali Pantami ma kai tsaye. Ba mun ce ba za a samu ba ne, saboda me? Malam Isa Ali Pantami kaf Najeriya yana ɗaya daga cikin malaman da ake ji da su, kuma kowa ya riga da ya san waye malam. Kowa ya riga da ya san cewa malam bai ma cancanci a jefe shi da irin waɗannan kalaman da mawaƙi Rarara ya jefe shi da shi ba.
Mu ba mu fito muna tallata muku malam ba ne, a'a, mun fito ne muna kare martaban malam, saboda muna kallon malam a matsayin malamin addinin Musulunci wanda addini take karuwa da shi, wanda yake wa addini hidima. A matsayin mu na musulmai, dole in an taɓa malam dole mu fito mu kare malam. In kun ga dama 'yan Gombe ku zaɓi malam, in kun ga dama kar ku zaɓi malam, wannan ruwanku ne. Wannan ruwanku ne. Akwai jihohi da dama da suke buƙatar da a jihar su Malam Isa Ali Pantami ya tsaya, da tuni sun zaɓe shi. In kuna ga za ku je ku ta fama ne da 'yan siyasan da su zo su ta mu ƙarya su ta yaudaran ku. Kada fa ku manta, Malam Isa Ali Pantami shi kaɗai ne ya zo da maganar da mu karan kanmu Gido 24 TV, maganar da Malam Isa Ali Pantami ya yi mun gamsu da shi. Saboda Malam Isa Ali Pantami shi ne ya zo da wani salon siyasa wanda da ya je yana ga al'umma kan cewa duk ɗan siyasan da ya zo neman takara yake neman ku zaɓe shi, ku fara tambayan shi me ya yi wa al'umma lokacin da yake da dama, me ya yi wa al'umma, idan yana kan ƙaragar mulki ne me ya yi wa al'umma. Ba wai ya zo ya ce in kuka zaɓe ni zan muku kaza ba, a'a, abubuwan da ya wa al'umma shi zai faɗa. Sannan idan baya kan ƙaragar mulki, dole ne ai akwai abubuwan da ya wa al'umma, shi ya kamata ya zo ya gaya muku, wanda za ku gamsu da shi, wanda kuna da yaƙinin idan kuka zaɓe shi zai ɗora, tun da dama halinsa ne. Ba wai mutum ya zo ya cika ku da surutu ya ta muku ƙarya da babakere, sai kun zaɓe shi kuma ku zo ga ba haka ba. Shekara nawa aka ɗiba ana yaudara da zaluntar 'yan Najeriya, ana musu ƙarerraki? Shin idan 'yan siyasa suka zo suka muku ƙarerraki sun taɓa cika muku? Haba, wai a ce kamar irin su Malam Isa Ali Pantami irin su ne za su fito takara, wai har a tsaya ma wai ana cece ku ce, har wani dabba jaki kucaki wai har ya fito yana danganta malam da wasu munanan kalamai, har ya fito yana danganta malam da kalaman da ba su dace ba. Shi karan kansa da ya sako waƙar, idan kuka je kuka duba shafinsa za ku samu gaba ɗaya al'umma daga cikin kaso 100, kaso 99 comment ɗin da ake masa zaginsa ake da mayar masa da martani. Babu wanda ya fito ya goyi bayansa akan wannan kalaman. Yana ganin shi babban mawaƙi ne na jam'iyyar APC, wato Dauda Kahutu Rarara, ya yi wa shahararren malamin addinin Musulunci Professor Sheikh Isa Ali Pantami waƙa na ƙazafi da cin mutunci. Ya jefi malam da kalmomi da ɗan ƙwaya, ɗan maye, maƙaryaci mai kukan ƙarya, har yana cewa Gombawa ba za su zaɓi ɗan maye ba. Haba, idan kai jaki ne to ai su Gombawan sun san waye malam. Idan kuma Gombawan ba san darajar malam ba, to mu a arewacin Najeriya mun san darajar malam. Kai da malam zai fito ta mu, wallahi da malam ma ya fito iya gwamnan jihar Gombe, ba mu ce ba mu ji farin ciki ba, mun yi farin ciki saboda mun taya al'ummar Gombawa, mun taya su farin ciki. Amma mu idan so ake mu yi farin ciki 100%, takarar shugaban ƙasa malam zai fito, saboda mun san idan malam a yau ya fito takarar shugaban ƙasa mun san za mu mora. Wallahi da Malam Isa Ali Pantami takarar shugaban ƙasa ya fito, mun rantse muku da Allah, wallahi sai mun zaɓi malam. Mu sai mun zaɓi malam duk yadda za a yi, mu malam za mu zaɓa da a ce malam ya fito takarar shugaban ƙasa. Amma me mu ba daɗi muka ji ba, kuma ba wai haushi muka ji ba don saboda malam ya fito takarar gwamna, ya fito takarar gwamna. Mu burin mu mun so a ce malam da takarar kujerar shugaban ƙasa ya fito. A nan ne za mu je mu dangwala mu zaɓi malam. Saboda me? Saboda muna da hujja idan ranar gobe kiyama idan Allah ya tambaye mu, muna da hujjan da za mu faɗa akan dalilin da ya sa muka zaɓi Malam Isa Ali Pantami. Amma kaf 'yan siyasan nan kawai sai dai ne mu je mu zaɓe su, ba wai muna da wani hujja ko yaƙini da za mu iya bayarwa ranar gobe kiyama ba, sai dai muna kyauta musu zato ne, duk da ma ba mu da tabbas akai, saboda mun ɗan rasa masu wa za mu zaɓa, da ɗan mun rasa ma shi wa za mu zaɓa, shi yasa shine ɗan gwamma gwamma. Amma da Malam Isa Ali Pantami zai fito takarar shugaban ƙasa, wallahi kai tsaye babu ɗaɗɗar za mu je mu zaɓi malam, saboda mun gamsu da Malam Isa Ali Pantami. Don haka al'ummar jihar Gombe muna taya ku murna, kada ku sake wasu banzaye jahilai daƙiƙai su zo su ci gaba da yaudaran ku. Al'ummar jihar Gombe, wataƙila Allah ne ya dube ku ya fito muku da Malam Isa Ali Pantami. Abin da ya sa muke ta magana kan Malam Isa Ali Pantami, muna magana ne a kansa saboda mun san malam ya sani. Idan malam ya sake ya take sanin da ya sani, idan malam ya sake ya take sanin da ya sani, idan malam ya sake ya take sanin da ya sani, ya san wani irin hukunci Allah subhanahu wata'ala zai masa. Malam ya riga da ya san abubuwa da dama, ba wai sai an zo an tsaya ana ce masa malam ka ji tsoron Allah kaza kaza ba, a'a, malam duk ya riga da ya san wa'annan abubuwa. Kun ga kenan matuƙar idan malam ya take tsani, wannan shi ya jawo kansa ranar gobe kiyama. Wannan ne dalilin, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muke ƙaunar Malam Isa Ali Pantami, sannan muke ganin kamar al'ummar jihar Gombe kamar sun dace, kamar su ci gaba da nafila suna gode wa Allah subhanahu wata'ala da wannan kyauta da ya musu.
Har ya sa Malam Isa Ali Pantami ya fito ya tsaya takara. Mutum ne fa wanda ya haddace, malamin mahaddacin Alkur'ani ne gangaren. Ƙwaƙwalwarsa cike take da haddar Kur'ani, kuma malami ne mai ɗimbin ɗalibai da mabiya da bai san iyakarsu ba. Amma Rarara baka duba wannan ba, ka ci mutuncinsa. To tabbas Rarara ka jira, dole na san al'umma da dama sai sun yi Rarara martani akan wannan munanan maganganu da malam ya fito ya yi. Waɗanda ana zargin cewa waɗanda suka sa Rarara ya yi wa malam wannan waƙa su ne waɗanda kwanaki suka ɗauki dukiyar al'ummar jihar Gombe naira miliyan 200 da motoci ƙirar Toyota Coaster Bus wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 115. Jimillar kuɗin da aka yi zargin sun ba wa Rarara kyauta ya kai naira miliyan 113. Da wanda ya waƙar da wanda suka sa aka yi waƙar su sani babu abin da wannan cin mutuncin da suka yi wa malam zai rage shi da shi, face ma ya ƙara ɗauka darajarsa, sannan kuma ya ƙara masa tarin ɗumbin maƙiya. Domin ko a iya shafukan da Rarara da matarsa Aisha Humaira suka wallafa waƙan da aka yi wa malam na cin mutunci, in kuka je ku duba za ku samu duk comment ɗin da ake yi ana mayarwa da Rarara ne martani. Hatta masoyan Rarara martani suke mayar masa akan wannan mummunar waƙa da yawa malam.